Ba zan tsawaita ba, iya wannan kansa zan saba misali. Me yasa na rufe masallaci na? Shine a duk malamin da ya tunzura jama'a a wannan yanayin, adadin duk wanda suka kamu a masallacinsa yana da zunubin kashe su. Ban shiri wannan ba, amma na da hujjar da zan gaya Allah ta rufe masallaci. Cuta ta faru da ba a gane mai ita sai wa bayan wani lokaci, kuma ana ɗaukar ta. To ba zan yadda ya zama a masallaci na wannan cuta ta yaɗu ta kashe jama'a, a lahira Allah tambaye ni, bayan na san haramun ne wannan cuɗanyar a yanzu, haramun ne. Kuma ya wajaba duk matakin da za a ɗauka na hana wani ya sa wa wani, a saurari masana da suke da ilimin ta yaya ake ɗauka, ta yaya za a kauce. A yanzu su ne masu magana. Duk wani malami da ya sa baki a wannan sabga ya yi shishigi, ba harkarsa ba ce. In an zo bayanin akamu halal da haram, makaruhi da mandubi, kai malami za su saurare ka su ji ka. Amma yanda kankan ba malamai su hau mimbari su faɗi yaya corona take shiga jikin mutum, ya za ta yaɗu, ƙarya ne ba ta yaɗuwa, da wani ilimin, ta yaya ka sani, kuma in ta kama ka gunsu za a kai ka. Ba wani nasi da za a ɗauko ko wani dalili da ko wani magani da ka tanada da za ka yi wa kanka, balle kai wanda ka sa suka angiza suka cutu. Ina ba jama'a shara, nan ba harkar malamai ba ce. Iya maganan malamai fatawa shine wajabcin tsare kai da bin matakai, ba yaƙi da ƙaddara ba ne. Ta ya Allah kiwo ya fi faɗin Allah nan, kuma gaskiya ne gashi a.